وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To makasudin haɗuwar mu a nan shine zaman jaje, jajen shahadar Sayyidatin Nisa'il Alamin, Sayyida Siddiqatul Kubra, Fatimata Zahra, yar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, wadda ruwayoyi ta ɓangarori biyu na makarantun musulmi sun tawaturi akan cewa ta bar duniya ne tana mai shahada sakamakon ji mata ciwo da aka yi, ta yi fama da jinya tun bayan bizna babanta sallallahu alaihi wa alihi har ya zuwa lokacin wafatin ta, wanda aka yi saɓani daban-daban akan miƙidarinsa. Wani abin da ba a yi saɓani a kai ba shine wafatinta ya zo bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi da gajeren lokaci ne. Alal misali, akwai ruwaya mashahuri wanda aka ce manzara sallallahu alaihi wa alihi ya ce mata albishirinta ita ce za ta fara cin masa daga cikin iyalan gidansa, wanda aka ce wannan ya faranta mata rai, alhali da ya bata bayanin cewa baya ganin zai ga shekara mai zuwa, sai ta kuka, amma da ya ce mata kuma albishirinta ita ce za ta fara cin masa, sai ta yi farin ciki da wannan. To an san cewa wafatinta bai kasance da tazaran zamani sosai ba bayan wafatinsa. Sai dai ruwayoyi sun bambanta daban-daban a makarantun nan daban-daban kan miƙidarin wannan tazara ɗin, gajeren tazara ɗin. Daga cikin ruwayoyin akwai wanda suka sa shi a kwana 30, suka ce bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi. To wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi kusan shi ba a yi saɓani akan yaushe ne ba. Kusan shi an sami ittifaki akan cewa ƙarshen safar ne, 28 ma gashi bil ahas, 28 ga watan safar, hijira ta 11, shekara ta 11 bayan hijiran annabi, wato bayan annabi ya sami shekara 10 cur kenan ana kidayen hijira, ba kamar yadda wasu ke cewa ainihin hijira zamanin wani halifa ne ya fara kidayawa ba. Tun wafatin, tun manzo Allah yana da rai ne ake kidaya da hijira. To kuma a shekara ta 11 safar da shi, safar wata na biyu kenan, kuma 28 ga shi. Saboda kan aka ce bayan kwana 30 to zai zama ƙarshen Rabiul Awwal kenan. Akwai ruwayan bayan kwana 40 ya nuna ainihin 8 ga watan Rabiul Thani kenan. Akwai ruwayan 45, 13 kenan ga watan Rabiul Thani. Akwai ruwayan kwana 60, akwai 70, akwai 72, akwai ruwayan 75, akwai 85, akwai kwana 90, akwai 95, wato 13 ga watan Jimada al'akhira, kamar rana wata yau kenan. Akwai ruwayan bayan kwana 100, 8 kenan ga Jimada al'akhira.
Nan da kwana 5 kenan. Akwai ruwayan 112, bayan kwana 112, wato 20 ga Jumada al'akhira kenan. Wannan kuma ya zama daidai da ranar haihuwan Sayyida Zahra kenan. Akwai bayan wata 4, kuma a wani ƙauli ma 21 ga Rajab ne, a wani ƙauli 25 ga shi, a wani ƙauli 3 ga Ramadan, a wani ƙauli bayan wata 6 daga shahadar manzo Allah, shi ma muna iya cewa shahada yi. Da kuma wani ƙaulin wanda ya fi nisa shine wata 8 bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wa magana daban-daban har 18. To wani abu da waɗannan shine duk in an lura duk dai sun nuna bayan shi tsakanin shi da ita ba nisa. Wanda ya sa ya fi nisa shine ya ce wata 8, wanda ya fi kusa ya ce wata 1. To amma a ciki akwai akan rinjayar da wasu. Al misali akwai akan zaman makokinta a wa'yansu kwanaki, an ba laifi a yi 40 a matsayin 40 kawai, ko ba da bayan kwana 40 ne da wafatin annabi ba. In ma bayan 40 da wafatin annabi ba damuwa in aka yi wannan, akan kuma a wurare da dama. To sai bayan 75 ko 95, wanda shi ne aka fi ƙarfafawa, domin ruwaya da yake abin la'akari da wadda ta nuna aka same ta a tsohon rubutu na da, an rubuta da rubutun da wanda ba su yin ɗigo ba su wasali, wanda ya sa ainihin 70 da 90 duk rubutunsu ɗaya ne, sai dai ka gane wanne ake nufi. To sai aka kasa gane wannan hamsata wa tis'ina yawman ne ko hamsata wa sab'ina yawman, don 70 da 90 a rubutu marar ɗigo da wasali duk ɗaya ne. Za a yi ƙege huɗu ne a ain da ƙegen ya da nu'ara marasu ɗigo. Saboda haka idan 70 ne, ƙege ukun farko sun zama sin, na biyu ya zama ƙegen ba, 70. Idan kuma 90 ne, ƙegen farko ya zama na ta, ƙege uku da ke gaba sun zama sin. Saboda haka da 70 da 90 a rubutun da marasa ɗigo da wasali duk iri ɗaya. Saboda haka ne ma sai ainihin akan yi jajen wafatinta a waɗannan ranaku 75 da 95. To sai kuma har wala aka sami ruwayan da ya fi ƙarfafa 95 ɗin. Shi yasa ma muke wannan zaman a daidai wannan lokaci. Shi ya fi ƙarfi akan 95 ne. Wayancan zantuttuka su wayansu shazzozi ne, musamman wanda aka ce Rajab ne ko Ramadan ne ko bayan wata 6 ne ko bayan wata 8 ne. Wayannan shazzozin ruwayoyi ne. Wanda suka fi ƙarfi su ne wayannan biyu, ko kuma in ce ma wannan ɗayan bayan wata 3 da kwana kamar 7, wato zai kasance kamar da kwana kamar 5 kai zan ce 3 da kwana 5, 95 da wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, wanda zai zama 3 ga watan Jumada al-Akhira, da rana mai kaman ta yau kenan. To tunda kuma kwanaki aka gaya mana ba an ce kaza ga wata ba ne, saboda haka akwai ihtimalin wata yakan yi 29 ko ya 30. To tunda akwai Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Akhir da Jumada Awwal, tana iya uku daga cikinsu sun yi nukusan ko sun cika, ko biyu ko ɗaya, ga su nan dai. Saboda haka ne ma akan yi har kwana 3, don yana iya ɗaukan kowane. Don haka ne ma insha Allah za mu yi wannan kwanakin yau da gobe da jibi, har ma da gata, sai dai ba za mu zauna a nan irin wannan zaman a gata ɗin. Don ainihin in ka ɗauka, za ka ɗauka in duk ka yi masu nukusan to kaza ne, in kuma duk ka cika su kaza ne. To tsakanin biyu, wato in tana iya duk su yi nukusan watannin, wanda yake tana yi da wayan gaske zama kana ma yana iya. To kuma in tana duk sun cika, to amma in ka sa tsakanin 3 ga wata zuwa 6 ga wata, masha Allah, ɗaya daga cikin shi shine.
Tabbas shine. Saboda haka ballantana kuma akwai ma ruwayan uku ma dai insha Allah. To wafatin Sayyida Zahra, wanda in muka ce shahada ya dai, har da manzo Allah muka ce shahada duk yayi, don masumai ɗin nan kamar yadda ruwaya ta zo.